Masu kallon mu, barkanku da warhaka. Yusuf S. Muhammad S. Sa'usi ke muku barkar kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin Duniyar Matasa. Har kullum, wato in ba ku manta ba, shi shirin Duniyar Matasa wato shiri ne wanda yake gayyato muku matasa daga ɓangarori daban-daban, masu shekaru daban-daban, masu kuma ayyuka iri daban-daban. Wannan shirin ma na yau mun yi babban kamu wanda muke tare da babban baƙuwa a bisa al'adar wannan shirin da aka saba, ita ce za ta gabatar da sunanta da bakinta kuma da kanta. Hajiya, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yau muna miki barkar kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri na Duniyar Matasa.
Na gode sosai.
To, za mu so ki gaya mana tare da masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokacin, wato cikakken sunanki, saboda a san wace ce muke tare da ita a cikin wannan shirin namu.
Sunana Jamila Ahmad Aliyu.
Ina ƙara miki barkar kasancewa tare da mu a cikin wannan shirin Duniyar Matasa.
Ina godiya sosai da kasancewa tare.
A tsari na irin wannan shiri, kamar yadda kika gabatar da sunanki, za mu so mu ji, saboda kasancewa ana yi don shirin nan don matasa ne. Mutum ma bai shiga wani sahu da za a ce maka matashi a kalle ka da kima ba tare da yau an ce ga abin da ka tsaya a kai ba, ina nufin aiki, sana'a da makamantan wannan. So za mu so ki gaya mana farko ke 'yar asalin ina ce kuma mazauniyan ina ce, sannan kuma sai ki gaya mana wane aiki.
Kamar dai da na faɗa muku, sunana Jamila Ahmad Aliyu. Ni 'yar asalin jihar Kano ce, amma mazauniya kuma haifaffiyar garin Kaduna. An haife ni a cikin garin Kaduna a unguwar Sanusi, wanda bisani muka tashi muka koma Kabala West. Na yi primary school ɗina a Niger State tare da wata aunty na, kafin daga nan ana kiran makarantar Form 1 Islamic Nursery Girls Primary School. Kafin daga nan bisani na dawo Kaduna wurin mahaifina, nan na yi secondary school a Sheikh Abubakar Muhammad Gumi College. Daga nan kuma har ila yau na gangara na tafi garin Kano, jiha ta kenan, a can na je na yi karatuna na gaba da secondary school, wanda na yi karatu a School of Basic Midwifery Ɗanbatta. A yanzu haka ni cikakkiyar midwife ce, wanda Hausawa suke kira da anguwar zoma. Na haɗa da kasuwanci daban-daban, wanda ni a yanzu ba abin da zan ce bana siyarwa illa mutum kawai shi ne bana siyarwa. Amma ko me mutum yake buƙata, in har ya tuntuɓe ni, da yardan Allah za a samu.
Na rayuwa yanzu da ake nuna cewa ma kamar mutum a ce yana aiki ɗaya baya isa. Ke kin haɗa komai da komai ma gaba ɗaya ɓangaren siye da siyarwa.
Gaskiya, gaskiya insha Allah komai da komai, saboda mu taɓa nan, mu taɓa nan, mu taɓa nan.
Mm.
Wani sa'in abin da baka sayarwa ma mutum zai zo yana nema.
Mm.
So ganin cewar mutum ya tuntuɓe ka, za ka yi mishi kai kuma ƙoƙari ka samo mishi.
Mm.
Insha Allah.
Yaya kika tsinci kanki a wannan aikin? Wato kin taso ne tun farko kina son aikin ya sa kika dinga bi, kamar a ce mutum yana da wani buri a rayuwar shi yana ƙaramin yaro, abin da kike so ki yi kenan, ko menene ya sa ke, ko taimakon mutane ne, ke dai kika san menene ya jawo ya sa kika yi?
Haka gaskiya, kamar yadda ka faɗa, asali ni midwifery ma baya cikin zuciya na.
Mm.
Abin da yake cikin zuciya na daban, wanda bana son ambace shi a yanzu haka. To amma ganin cewar akwai wani lokaci da mahaifina ya kasance yana da ciwon siga, bai da lafiya, asibiti up and down, sai kawai na fara, shi ya ma fara min sha'awan in zama nurse mana, in zama nurse, in zama nurse.
Mm. Mm.
Shi ya fara min sha'awa, ya fara turawa akan a nemo min admission da sauransu. Sai na ji ina sha'awan abin kamar yadda ya ce. Na tafi aka samo admission, na je na yi exam, entrance exam kenan. Allah ya sa aka samu, na zo na tafi. So in ka shiga makaranta akwai abin da ake kira weeding.
Mm.
So akwai wani stage da 3 months ne za a iya ɗiban ku, ya danganta da makaranta, kamar mu an ɗibe mu kusan sama da 200.
Mm.
So out of the more than 200, kamar a ce mutum 50 ake buƙata, kaga mai rabo ne zai samu.
Mm.
To a haka a haka dai da yardan Allah har Allah ya sa aka zo aka wuce wannan stage na weeding, aka zo aka shiga main karatu, har kuma Allah ya sa dai aka gama.
Mm.
Wanda kuma shiga na sai ya ƙara mun son abun, na ji ma ashe abin da nake so da ba wai ya fi abin da na zama ba ne yanzu. Domin ni yanzu ina alfahari da abin da na zama.
Mm. Mm. Gaskiya ne. To yanzu a cikin, misali a cikin shi wannan aikin da kike yi, Na ɓangaren abin da ya shafi, kamar za a ce aikin da ya shafi asibiti. Wasu abubuwa ne wanda kika yi karo da su za a iya cewa sun ƙara miki experience ko wani ganewa wanda da kafin ki shiga aikin ba ki san da su ba, wanda yanzu kasancewar kina cikin aikin kika san abin dumu-dumu.
Abubuwa da yawa. Dan al'ummar Malam Bahaushe abin da ya ɗauka aka ce wancan nurse ne kawai masifaffiya ce, muguwa ce. Abin da kowa yawanci Malam Bahaushe ya ɗauka kenan. Shiga na abin sai ya tabbatar ma ashe ba ma haka ba ne. Kawai abu ne.
Ke ma da kin ɗauka haka ne?
Da ni ma na ɗauka haka ɗin ne, saboda in ka je asibiti yawanci wanda ka fi mu'amala da shi su ne nurse ɗin. Likita yana can kawai ya maybe ya rubuta abin da yake so, da wuya ka gan shi in ba mara lafiyan ya je duba ba. Ita nurse ce, ita ce take diddigan wala har shi ake kiran shi jinya. Ita ce mai jinyar mara lafiya. So kaga ita ne take mu'amala da mutane, patient da patient relative, wato masu jinya, wanda a ƙa'ida aikinta ne. So sai ya kasance in ta zo tana aikinta, an zo an cika mata guri da waye da waye, in ta yi magana, to wani sa'in ma har da yanayin ƙasar da muke ciki. A ƙa'ida kai ɗaya ba za a baka patient sama da guda uku ba, huɗu, biyar. To amma an aje ku ku biyu, an ba ku ward, an zuba maka patient 30. Ka ga ya ba za ka haukace ba?
Gaskiya ba zai yiwu.
To kuma sannan ka zo ka ce a yi kaza, an ƙi yi, ka ce kar a cika, kar a zo, akwai lokacin dubiya, duk an ƙi an zo. To in ka shigo kana magana sai a mai da kai kawai wawa, sai a dinga katanan masifaffiya ta fara. To wani sa'in sai ya zama kamar ana tunzura su, sai su je su yi abin da ba shi ba ne, wanda ba wai suna wuce ƙa'ida ba ne. Eh, akwai masu wuce ƙa'ida, ba zan iya cewa duka an taru an zama ɗaya ba, amma ni ba zan taɓa yadda a ce wai duka wai nurses ba su da hali ba.
Haka ne.
A'a. Aikinsu ne su duba da mara lafiya, haƙƙinsu ne kuma su san cewa mara lafiya ne yana samun abin da ya kamata. To da na shiga sai na gane a'a, ashe ma abin ba haka ba ne. Yawanci dai al'umman da muke ciki ne inda suka san darajar jinya, wallahi sun sani. Suna ɗaukan nurses da daraja. Akwai ƙasashen da aka ci gaba wanda nurses sun fi doctors albashi. Saɓanin mu nan Nigeria da ana ba mu kawai cikin change. Mu mun san dama ba su za su biya mu ba, Allah ne zai biya mu.
Eh.
Muna yi ne saboda Allah. Amma na samu abubuwa da yawa shiga na ciki wanda da ba haka ne tunani ba, wanda lokaci ba zai iya bani dama ma in dinga lissafo su.
To ɓangaren ƙwarewa na wurin aiki fa, yau da gobe ana yi wani matsalan ma baka taɓa karo da shi ba. Yanzu ku wasu sukan ce, sukan gan ku, wasu ma sukan iya kiran ku da matsayin doctor, kamar yadda kike cewa a al'ummar mu na Malam Bahaushe ba kowa ba ne ma ke bambancewa kamar yadda magana kika bambance mana.
Eh. Mm.
To yaya abun yake wurin samun experience da gaske ɗin kuma yau da gobe da ake cewa zama da maɗaukin kanwa kuna kaiwa matsayin doctor ɗin, ko ba wai kun je kun yi shi a karance wannan ɓangaren ba, ko yaya abun yake?
Mm. Eh, a takarda ba za ka kai matsayin doctor ba, amma kamar yadda ka ce experience saboda yau da gobe za ka kai matsayi har ka fi.
Mm. Mm.
Dan ni na san in charge da yawa da idan doctor ya zo ya rubuta abu, in suka zo suka gani za su ce a'a, wannan patient ɗin bai kamata a bashi haka ba.
Mm. Mm. Mm.
Ba ma su ba, ko ni nan da kake gani na da kaina a asibitin da nake aiki, duk inda na samu wani sabon likita musamman aka ce bai daɗe da fara aiki ba.
Mm. Mm. Mm.
In ya zo ya yi prescribing abu da yawa, ina zauna in ga a'a, ba wai challenging za ka je ka yi faɗa da shi ba, a'a, za ka koma ka same shi, a'a doctor, mistake ne ko kuwa wani wanda yake da fahimta zai gaya maka, na gode sister, mistake ne gaskiya, don haka a gyara a yi kaza kaza.
Mm.
Wani kuma zai tsaya a'a, shi girman kai, yana da dalilin da ya sa a rubuta. Wani ma za ka gani ɗan yaro ne ƙarami sai a je a bashi dose ɗin adults wani manya.
Mm.
Yanzu akwai wani case da na taɓa karo da shi, yaro shekaran shi 8, an ɗauki magani an bashi na ɗan shekara sama da 18. Ka gaya mun ya za a yi ba zai affecting ba?
Mm. Gaskiya.
Dole ne in bai kashe shi ba zai mishi wata illa daban. So na koma na gaya mishi gashi gashi, sai ya koma min yana da dalilin shi.
Mm.
Nace ko me dalilin ka, ba zan ba wannan yaron maganin nan. Me yasa zan ce haka? Ni wace ce kaza da kaza. Na ce sanin ko ni wace ce ka tambayi asibiti za su gaya maka ko ni wace ce, amma ba zan bayar ba.
Mm.
Gashi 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 gashi. Dan kafin in yanke hukunci dai na ce bari in kira likitan da yake gaba da shi. Na kira shi ya ce min ya gode. Kar in yi kaza ɗin da ya ce, in koma in yi kaza ɗin nan da na ce ɗin nan dai haka shine.
Mm.
Kuma haka muka yi har aka zo aka yi gyara sautin, ya zo ya gane kuskuren daga shi ne, ya kuma mun godiya, kuma muka zauna lafiya da shi.
A to alhamdulillah, na san masu kallon mu a wannan lokaci tabbas sun ƙaru saboda akwai abubuwa da yawa Wanda yake shige ma al'umma duhu ba su sani ba yanda yake, kuma mu ma dama muna zaton hakan, gashi kin fayyace mana. Kasuwanci da kika faɗa, tun da kin ce ke komai da ruwanki ne a ɓangaren kasuwanci, komai kuna taɓawa. To shi ta yaya wannan kasuwancin ya yi asali, ta yaya kika fara kasuwanci?
Asali ma kafin tafi makaranta na gaba da secondary na fara kasuwanci.
Wow.
Farko na fara kasuwanci na da kayan yara. In ban manta ba, akwai wani babban yayanmu wanda shi ne uba a gare mu. Ya taɓa mun kwaɗayi, ya ce mun yanda kasuwancin yara, kayan yara ɗin nan ya ɗaukaka, ko zan zo in fara tafiya Indiya ne da kaina ina kawo kaya. Sai na yi dariya na ce Indiya? Sai ya ce eh, in har ina da wanda zan raban ma kaya, shi zai ɗauki ɗawainiya, komi da komi nawa zai ba da jari a juya. Sai na ce mashi to bari dai in gani. Tsoro ya tsoro lokacin dan da ma na fara da an fi haka.
Allah sarki.
Sai na ƙi kawai, sai na koma na ce kai, ba gwara in tafi makaranta ba, gwara dai a tafi makaranta nan. To ana samun admission, shi ma ya ce to gwara a tafi makaranta. So na tafi makaranta nan na aje kasuwanci da komai da komai. Bayan na dawo ma still dai ban ci gaba da kasuwanci ba dan mun fara tare da 'yan uwana, sai na bar musu sun ci gaba su da kasuwancin. Na dawo ban bi ta kai ba tunda suna yi kawai. Na zauna gajiyan stress, kowa ya san da karatun nursing yake da sauransu. So sai daga baya kuma dai sai na ga kai, wannan aiki kawai ba zai ɓulle ba, bari kawai mu dinga ɗan haɗa da kasuwanci. Kafin na ƙara dawo da kasuwanci, na ƙara dawo da kayan yara ɗin kamar da. So wasu customers na a gaskiya na riga na yi losing ɗinsu tunda na daina. Sai aka sake samun sababbi, wasu kuma dai da suka ji na dawo suka ƙara dawo. Daga nan sai na ga to why not ma, tunda yanzu online business ne, ba wani wahalar da kai ake sai ka riƙe kaya a hannu kana yawo da shi ba. In kai posting ɗin mutum na son abu zai neme ka. To a haka dai, a haka, a haka har ake kaiwa yanzu da na ce maka komai zan iya kawo maka banda mutum.
Sirrin samun wannan nasarar da kike yi.
A gaskiya sirrin samun wannan nasara da nake ba komai ba ne face addu'a, jajircewa da kuma haƙuri. Sai uwa uba biyayya ga iyaye. Su ne samun ni dai wannan nasara da nake ciki. Domin da yarda Allah duk abin da aka samu hannu za ka ga Allah ya yarda an wuce wurin. Waƴannan abubuwa su ne.
To kamar yadda kika faɗa, kin san cewa a rayuwa har ila yau za ka samu cewa duk wani abun da kake ko kake gudanarwa akwai sa hannun wasu a ciki. Su wane ne da su wane ne wanda za ki iya cewa eh lallai sun ba da gudummawa ko sun tsaya miki har kika kawo kika samu wannan nasarar da kika samu?
Gaskiya na farko wayanda suka bani wannan goyon baya suka jajirce har na zama abin da na zama. Na farko akwai mahaifina, domin ni na rasa mahaifiyata tun ina ƴar ƙarama. So ba zan iya cewa wani abu a kai ba. Don if I can remember, ina ga tun ina primary 3 na rasa mahaifiyana. So kaga shekaru da yawa. So mahaifina dai ya yi iya ƙoƙarin shi ganin cewar ka yi karatu, ka yi karatu, ba wani abu da zan bar maka da ya wuce karatu. Kar ka sa rai zan mutu in bar maka gado, amma dai zan mutu in bar maka ilimi. Domin mun tashi mahaifinmu na da rufin asiri daidai gwargwado. Sai akwai antina da na zauna da ita kamar yadda na faɗa, da na zauna da ita a Niger State. Ita ma ta yi ƙoƙarin duk abun wanda ya fi ƙarfinta ba za ta iya ba, za ta tuntuɓi mahaifina. To Jamila fa gashi, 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 gashi. To ba damuwa. Ko makaranta ne sun sa ni a makaranta form 1, kowa ya san makarantar na da tsada. Primary school na New Horizon ne. An kai stage ɗin da suka zo, kai kuɗin makarantar nan ya yi yawa, za mu canza mu Jamila mu dawo da ita ƙasa. Mahaifina ya ce a'a, zan biya. To shi yasa nake cewa shi sai antina. Aka zo kuma uwa uba yanzu babban yayana wanda shi ne uba a gare ni, shi ma ya tsaya tsayin daka. Sai kuma a ƙarshe maigidana, shi ma yana ƙoƙarin iyakacin ƙoƙarin shi. Ko yanzu wannan aikin ne da na fara cewa kai ni na gaji, barin bar aikin nan kaza da sauransu, kawai ina ga riƙe kasuwanci, ya ce ki yi haƙuri. Me aka yi? Ba a yi komai ba, ki yi haƙuri, ki daure. So wa'innan mutane ba zan taɓa manta da su ba.
Wane irin fahimta kike da shi akan rayuwa? Yaya kika fahimci rayuwa?
To al'amarin rayuwa duk inda ka tsinci kanka sai ka ƙaddara dama yana daga cikin littafinka a na rayuwanka. So ka yi haƙuri, ka ci gaba da addu'a, a tafi ɗin da daɗi da ba daɗi, da daɗi da ba daɗi, tunda ana son a kai ma wani gaci. To in Allah ya yarda in har ka tafi a yanda ya kamata ɗin za a kai abin da ake so a samu.
Misali mu fara da ke, yaya kike ɗaukan kanki? Kikan ɗauki kanki ke Mai sanyin hali ne ko kina da zafi?
Ka bani wata dariya. Maganan gaskiya, ina da sanyin hali kuma ina da zafi.
Eh, a haɗe suke kenan.
Duka biyun akwai shi. A haɗe suke mana, a haɗe suke mana.
Mm.
Maganan gaskiya, ina da sanyin hali ta abubuwa da yawa, za ka ga na yi tolerating, amma wani sa'in ɗan abu kaɗan sai ya hasala ni.
Mm.
Ka san ɗan adam kowa da wannan ɗin shi, ba zan ɓoye ba, ina da zafi.
Mm. Mm.
Maganan gaskiya.
Ke suke burge ki. Mu fara da ke kanki a ƙashin kanki. Me kike burge kanki da kanki? Wanda mutum zai iya cewa kamar ga wani abu wanda shi kanshi yana son kanshi dan saboda ga wani abu ko yanda yake yi ko yanda yake ko wani makamancin wannan. Ke menene kike burge kanki da shi?
A gaskiya ina da abubuwan da nake burge kaina da yawa.
To masha Allah.
Yauwa, ba wai dan ni kaina ɗin ba ce, amma ko wani ne mai irin nawa halin zan ce na burge ni.
Mm. Mm.
Saboda ni mutum ce wanda abu bai cika damuna ba.
Na gane.
Za a yi abu da sunan cewar ko don a ɓata min rai ko makamancin haka.
Mm.
Ba wai raina bai ɓaci ba ne, amma ni ba zan ma nuna maka na ma san kana yi ba.
Na ga ke.
So ka ga wannan abun, irin wannan halin nawa, ba wai ko ni ba, ko wacce take da irin shi yana burge ni.
To.
Sai kamar yadda na faɗa, ina da haƙuri, ina da haƙuri.
Mm.
So wannan haƙurin karan kanshi yana burge ni. Duk da na ce ina da zafi fa, ba shi ya hana ni haƙuri ba.
Eh, a gaskiya ne, ai abu daban daban ne.
To yauwa.
Eh.
So kuma ni mutum ce mai idan na sa rai ina son zan zama kaza ko kuma zan yi kaza, da yardan Allah, kamar yadda na faɗa, da addu'a da jajircewa da me da me, za ka ga har sai an ci na kai ga gaci.
Mm. Mm.
So wannan halaye nawa suna burge ni gaskiya, da kuma wasu ma da bana son in faɗe su ka a.
Mm. Gaskiya kin yi ƙoƙari na waƴanda kika faɗa ɗin ma a haka ai za a iya cewa an gode. Wane hali ne kike so, wane hali ne kike ba ki so?
A gaskiya ni ina son mutum mai haƙuri da juriya da kuma cika alƙawari.
Mm.
Gaskiya mutum yana ya kasance yana da waƴannan halayen yakan burge ni. Ko rashin lafiya kake yi, kana ganin ana maka ba daidai ba, ka yi magana aka ce maka a'a, haka ɗin nan dai shi ya kamata, shi za a yi maka. So ka yi haƙuri ka jira wani satin sai shi fa likita ba boka ba ne.
Mm.
Babu yanda za ka yi kawai kana zuwa sai ya ce maka, sai kai tunanin wai daga kaje ka sha one dose zai maka. Ko yanzu kuma malaria muka ajiye shi, tunda shi ne zan iya cewa common a Nigeria wanda kowa yana presenting da symptoms na malaria.
Mm. Gaskiya.
Sai aka ce ba symptoms, sai aka ɗauko magani anti-malaria aka baka.
Mm.
Ƙarya kake ka je ka sha first dose, second dose, wai ka ji sauƙi.
Mm.
A lokacin symptoms ɗinka yawwa ya ƙara tada symptoms ɗinka, tunda shi most of malaria treatment in aka zo yi yana tayar da ciwo kafin ya zo.
Ya ƙara tada shi. Mm.
Kaga haƙuri shine zai kai ka ga gaci. So abin da bana so gaskiya, bana son munafurci da ƙarya da rashin cika alƙawari.
Mm.
Nakan yi ƙoƙari ko menene idan ka ce min kaza ne, bana son African time.
Mm.
Ko maigidana ya sani.
Mm.
Nace ni 'yar Afirka ne, amma ni bana son African time.
Mm.
Ina son muyi alƙawari da mutum kaza, to ya kasance ina wurin ko kuma ya kasance na cika alƙawari a wannan lokacin nan.
Mm. Mm.
Ko kaya ne ka buƙaci kana so ka tambaye ni zai kai kamar yaushe, ni bana harkar order.
Mm.
Bana kasuwancin order, maganar gaskiya. Ba zan zo maka alƙawari zan kawo maka kaya yau, gobe, jibi sai in dawo in baka haƙuri in ce maka wai bai samu ba, waye waye, sai a zo an ce an canza kaya, yanzu replacement za a yi, shi yasa ni bana yi.
Mm.
Saki nemowa ka tambaye ni zai kai yaushe. Tunda na san cewar ni ina aiki da sauransu, maybe ba zan samu wurin aiki, zan iya ɗan baka certain times da na san like a week duk tsiya na yi off, sai in samu in yi gudu in je in kawo maka wannan kaya.
Mm.
Idan na zo na kawo maka, za ka ga daidai alƙawarin da na baka ba zai wuce wannan lokacin ba. So gaskiya abubuwan da nake so da wanda bana so kenan.
Mm. Sannan kuma aka ɗauko kasuwancin da aikin bai taɓa kuma mu'amalanki da zamantakewanki na gida tare da family ba.
Family ba. Eh, alhamdulillah, komai shi yasa ne nakan ce timing nake yi.
Mm.
Yau ina da aiki. In ka ce mun kana son kaya yanzu yanzu a yau, zan gaya maka ba zai yiwu ba. In kana da wani ka iya tuntuɓar shi. Sai dai idan na san ina da shi a ƙasa zan faɗa maka dan na bar wani a gida, ka je gida ka karɓa.
Mm.
Amma in dai abun da sai na nemo ne, ba zan yi wai dai ina wurin aiki an ce ana son kaya in gudu gudu in bar abin da nake, alhali ina da patient da zan yi jinya ko something like that.
Mm.
Su ma wurin aiki da tuni sun gaji da ni a ce yau excuse gobe, bana haka.
Mm. Mm.
Kuma sannan duk abin da nake, na gode Allah, na gode ma maigidana mai fahimta ne.
Mm.
Wani sa'in ma ni ce nake complain ɗin ce wannan aiki ni yana consuming time ɗina da sauransu, waye zan bar shi ko don aure da sauran. Ya ce menene a ciki?
Mm.
Ba wani abu, in za mu fita tare da safe tare za ku ga mun fito, in za mu koma gida tare za mu koma gida.
Mm.
So duk in na koma gida wannan time ɗin na koma gida lokacin shi ne, kowa ma ya sani, har ma ana tsokana na idan ina off ni ina ma kashe waya ne.
Mm.
In ba yauwa in ba wai na san ina da wani abun nan ba zan kashe waya ne, time ɗina ne zan yi bacci, time ɗin maigidana ne, tunda ni aikina ba shi ga weekend.
Mm, gaba ɗaya.
Ba wai shi sanda yake da time ɗin shi weekend zai iya yiwuwa ni weekend ina da aiki. So kaga zan fita zan bar shi a gida idan weekend ne yana gida.
Mm.
Amma idan na dawo zan kasance wannan time ɗin da na dawo ni kuma har zuwa wayewan gari kafin in fita nema na ko in fita aikina na wannan lokacin shi ne shi.
Mm.
So ina ƙoƙari in ɗan yi balancing, duk da dai ƙarya kake ka ce komi you are perfect, amma ina dai ƙoƙarin kamanta.
Mm. Mm. To za a iya cewa misali kamar aikin da sauransu na wannan, akwai wani ƙalubale da kika fuskanta kamar challenge kenan?
Ai to ai babu abin da za a ce babu challenges, amma abin da shi zai kawo maka ka zo ka ga ka yi outcoming wannan abu shine juriya da haƙuri.
Mm.
Kamar duk abin da na san cewar kamar sanda na fara farko farko an fi ni, tunda na je na samu manya da suka daɗe a cikin abu, kwantar da kai nake.
Mm. Mm.
A ya ake yin kaza da kaza, wani abun ma an koya maka shi practically, amma in ka je ward sai ka ga ba yanda aka koya maka ake yin shi ba. So ni sai in yi haƙuri, kuma kowane asibiti suna da policies su.
Mm. Mm.
Yanzu asibitin da nake aiki policy da suke yi ba shi zan je wani asibiti in ga ana yi ba. So in kana da wayo in ka je kwantar da kanka kake yi. Akwai wata bazan taɓa manta ba, ina kiranta mentor ɗina, wata nurse campus, mun zauna da ita sosai, ya kasance duk sanda za mu shift ana haɗa ni da ita.
Mm.
Tana da ana faɗin ai ba ta son musulmai, ba ta waye ba ta, sai na fahimci ba haka ba ne, kowa da irin halin shi ne. So da na je ni sai na kwantar da kaina, duk abin da aka ce a yi ko na iya shi zan zo in kira ta in ce mata, "Nurse Campus, ya zan yi kaza, ya zan yi kaza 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 kaza?" Sai tayi dariya, "Nurse Jamila kenan, okay to mu je tare."
Mm.
Sai ta gani a to dama kin iya, ta ce a'a ai ban san yadda kuke yi a nan wurin ba.
Mm.
Dole ne in bi wanda na samu. To da haka shi ya sa na ci gaba har a wurin aiki yanzu har nake matsayin assistant matron ko in ce deputy matron all the same.
Mm. Eh.
Haƙuri na shi ya janyo mun. Inda na samu manyana ba wai ban samu ba.
Mm.
Kuma na yi haƙuri duk abin da an kai stage da lokacin da akwai haihuwa ma in ya kasance mu ne za a ce new nurses mu ne haihuwa. Abin da na karanta kenan.
Mm.
Da ɓangaren duk abin da ya shafi antenatal, intranatal da postnatal duk ɓangare na ne da taking care of yara daga 0 to 5 years.
Mm.
To duka aikina ne, amma sai kasance in mun zo nurses ne ma suke son su babakere da komai da komai.
Mm.
Sai mu matsa mu ba su guri, su muka samu a wurin. Da suka gane abu ma ashe ba haka ba ne, sai kasance za a yi sai a zo a ce ai ga midwife a nan ya kamata kaza da kaza. To kaga haƙuri.
Mm.
So kowa akwai challenges, amma in kai haƙuri zai zo ya wuce.
Abin da ya shafi, hobby ɗinki, wato abubuwan da kike son yi makamantan irin wannan, ke mene ne kika son yi haka?
Ba abin da na fi son yi sama da saurare da kuma karanta Alqur'ani mai girma.
Mm.
Sai kuma ni gaskiya ina son yawan tafiye-tafiye. Dan na lura tafiye-tafiye na buɗe maka ido.
Mm.
So ina son yawan tafiye-tafiye gaskiya.
Mm. Zai je ya halarci wannan wuraren, wasu wurare ne?
Ɗaya wuraren da na halarta bai wuce cikin ƙasa ta Najeriya ba, kuma bai wuce arewacin Najeriya ɗin ba.
Eh. Mm.
Alhamdulillah, inda nake da buri nake so in je shine Saudiyya. In je in sauke farali ko umra ko aikin hajji, duk wanda Allah ya ƙaddara.
Mm. Eh. Eh.
Bani da burin da yafi wannan.
Mm. To in muka dawo ta ɓangaren abin da ya shafi wato abinci da sha na abinci da kuma sutura, ke wasu iri ne suka fi burge ki wanda kika fi son amfani da su?
Gaskiya ɓangaren gargajiya ce. Ba abin da bani ci, amma ka san abin da ka fi so.
Mm.
Ina son in ga harkar gargajiya, in ga su ɗan wake a gabana, in ga su dambu a gabana, ehen.
Mm. Mm.
Dan shinkafa ni bai dame ni ba, ba wai bana cin ta ba, ina cin ta.
Bai dame ki ba. Mm.
Amma saboda ta zama yau da kullum na fi so in ga anything gargajiya, abin da aka babbar su a baya.
Mm.
Yauwa in ka samu alala a gaba yanzun nan, especially ka yi shi ko da sauce ko ni da mai da yaji ma ka bani alala zan zauna in ci maka shi.
Mm.
Sai ɓangaren sutura kamar yadda ka faɗa, ba abin da na fi so sama da doguwar riga.
Mm. To sai ɓangaren kamar abin da ya shafi misali a ce na nishaɗi kenan.
Gaskiya idan ina zaune a gida weekend muna free, na kan so mu fita tare da family na ma muka ɗan je ɗan wurin da za mu ɗan je ko Kuma mu ɗan sha abu mai sanyin da ake sha, zuwa mu ɗan kalle yara suna ɗan wasan su da sauransu, nakan ji daɗi. Amma maganan waƙoƙi a gaskiya ni ba wai wani ko fina-finai ma ni yanzu I don't have the time ne, ba ban da lokaci.
Da fina-finai fa?
Da ina so gaskiya da waƙoƙi.
Ne. Eh.
So sai na lura komai lokaci ne. Yanzu ma ina na ga lokaci na fita, ina barin gidana before 8, tunda zan yi resume aiki 8. Ba zan tashi ba sai 5. At times ba za ma a zo handing over da sauransu sai ka kai 5:30, I mean sorry 5. Sai ka kai 5:30. So kafin ka dawo gida already a ce 6, ka fara ɗora abinci. Sanda za ka gama komai, ka yi sallah, ka gaji wanka, ka kwana yin wanka sai ka ji wani bacci ya kama ka. To ina ka ga time ɗin wani kallo? Ni ban da time ɗin kallo, na gaya maka ko off nake, kashe wayana nake in yi bacci na in huta. So ni fim yanzu da waƙa gaskiya basa wani gabana.
Ta wane hanya ne kike ganin cewa matasan Najeriya suke burge ki na wani ƙoƙari da suke? Sannan ta wane hanya ne kike ganin cewa kamar matasan Najeriya ɗin sun gaza ko suke yin wani abu wanda kamar bai kyau?
Da nake ganin matasa sun gaza shine gaskiya yanzu kamar yadda ya faɗa ba laifin shi ba ne, kusan haka ɗin take Najeriya ɗin. Maganan gaskiya kowa na son easy money.
Mm.
Ba na son wahala amma fa ina son kuɗi.
Mm.
Ina son ina kwance a gidana ne kawai, shi yasa yanzu yahoo yayi yawa ai.
Mm.
Ina kwance a gidana ne kawai ina son yanzu yanzu in samu kuɗi. Kuma wanda ƙarya ne, shi kan shi shugaban ƙasar da zai baka labarin fafutukan da yayi kafin ya kai wannan gacin an sha wuya. Iyayenmu da za su zaunar da kai su faɗa maka yadda suka fara daga neman kuɗinsu zuwa har suka kai abin da suka kai. Wani sai ka ce ma anya kai labari kawai tatsuniya yake ba da kuma wanda wallahi da gaske ne.
Mm. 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 Mm.
So ka gani wannan ɓangaren gaskiya matasa ina ganin rauninsu duk da ban ce duka ba.
Mm.
Gaskiya sai mun cire wannan son easy money ɗin, ba mu son wahala, kuɗi ne kawai a gabanmu. Sai mun jajirce.
Mm.
Inda kuma suke burge ni kamar yadda ba za a ce duka an taru an zama ɗaya ba, shine sai ka ga ɗan ƙaramin yaro wai ya san yadda zai yi ya juya ₦5 ta zama ₦50.
Mm.
Abun nan na burge ni. Sai ka ɗan shiga ɗan kasuwa sai ka ga ɗan yaro ya ɗan riƙe toothbrush da toothpaste a hannu yana hajiya za ki siya, ɗan kuɗin shi ya riƙe yana hajiya zo ki siya.
Mm. Mm.
Wani sa'in irin wa'innan da masu ɗan abun rolling, ba wai na shiga da niyyar siya ba ne, amma idan na ga mutum yana bi na hajiya za ki siya sai wallahi sai ban tausayi.
Mm. Mm. Allah sarki.
Sai in ji kai to kawo bari dai in siya ko guda ɗaya ne dai, at least na yi supporting business ɗin wannan mutum, in ƙara mishi ƙwarin gwiwa ya ga cewar to ashe mutane za su abin nan.
Eh. Mm, ki ƙara mai ƙwarin gwiwa.
Har ila yau matasa ba za mu taɓa cewa wai an taru an zama ɗaya ba. Akwai fa wanda suke ƙoƙari suke jajircewa kuma suna kan burge ni har gobe. Wasu za ka samu ma wallahi ba su je aji ba, ba su san me ake yi ba, amma fa duk inda nema yake mutum ya kai.
Mm. Mm.
Wani ma sai ka same shi gashi nan ya je ya yi karatun ya yi komai amma wai yana kwance shi ya fi ƙarfin ya fita ya je ya nema. Sai su ce wai sun girma bara ne ko amma roƙo ya girme su ko something like that dai irin wannan karin magana.
Mm.
To kaga abubuwan dai to muna dai da gyara gaba ɗaya a ƙasa.
Mm. To na so in tambaye ki wannan tambayan amma kin ɗan ba da amsar shi kaɗan, zan so ki faɗaɗa. Ta ɓangaren abin da ake cewa kaman wato give back to the society, wato shine wannan kai ma ka kai wani matsayi, Allah ya kai ka wani matsayi, ka taka daga wannan matsayin zuwa wancan matsayin, yau ga ka a matsayin da kake. Ta wane hanya ne kake bi don ganin cewa ka taimaka ma waɗanda ba su kai ka ba?
Gaskiya daidai gwargwado ina ƙoƙarin sosai don yanzu ka gani yanzu in ɗauka ɓangare na da na kamar yadda na faɗa maka mata da ƙananan yara.
Mm.
So ni duk inda aka ce akwai wani program da za a yi domin a faɗakar da mata abin da ya shafi harkar lafiyansu, ina ƙoƙarin ko ba ko naira in yi supporting, in je in shiga cikin wannan abu nima in ba da abin da zan iya.
Mm. Mm. Mm.
Akwai muna nan muna program da ake muna nan a addu'a asibitinmu ne ake yi, amma muna ƙoƙarin muna wayar ma da mata cewar su zo, su zo akwai cervical da breast cancer da ake yi a asibitinmu. So ina ƙoƙarin za ka ga nakan sa a status, nakan faɗa wanda na gansu in ce musu kun taɓa zuwa kun yi screening? A ba mu taɓa ba, ce to ku je a tantance ku. Akwai ana koyar da self breast examination, mu muke koyar da shi.
Mm.
Kuma screening ɗin ma dai still mu ne muke yin shi.
Mm.
Ba wai wani kuɗi ake biyan mu ba, a'a muna yin shi mutum zai zo ne, ina ga registration ne wanda ba zai gagara ba. I can't remember nawa ne suke registration ɗinsu. In ka zo ina tunanin abubuwan da ake yin su kyauta ne ake yi maka in kai wannan ka riga kai wannan register ɗin. Za a yi maka shi. Sai kuma haka nan mukan ɗan yi health talk haka mu ɗan watsa shi a status.
Wanda ya shafi, kamar yadda na gaya maka, ɓangare na mata da yara ƙanana ne, na fi son komai zan yi a ɓangare na. Mace ma idan ka san sai ina son ma in samu cikin, kamar yadda Bature ya faɗa, sai kana so.
Mm.
So tun kafin ma ka samu ma cikin, akwai shawarwari da abubuwan da za a faɗa maka ka fara su tun kafin conception kenan. Akwai wasu abubuwa da ake ɗora ka akai da shawarwari.
Mm.
In ka samu cikin, haka za a ta lura da kai, a ta tarairaya da kai. Haka muke ta wayar da mata kai wanda suke zaune a gida. In an samu ciki a ce za a haihu a gida, muna faɗa musu haihuwa a gida ba shi ne ba, saboda akwai abin da zai taso emergency kafin a ruga a je asibiti. A rasa ko ɗan ko uwan ko kuma a rasa duka biyu. Me kenan aka yi? Ka yi zauna wata 9, wata ɗai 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 ɗai, sai a ce kuma ka kai lokacin za ka ɗauki bebin ka, kana dariya, kana "Oh Allah, kaza da kaza", sai kuma a ce ba bebi, wani irin abu za ka ji.
Gaskiya ne. Mm. Mm. Mm.
So irin wannan abun shi sa muke ƙoƙari muna wayar ma daga inda muke zaune da duk matasa, ko wani ɗan taro na je, zai yi ƙoƙari in faɗakar da mata. Su wa'inda muke zaune tare da su a unguwa sun sani. Idan aka zo aka buga mun ƙofa aka ce wai ga wacce tana naƙuda, abin da nake gaya musu shine ku ɗauke ta ku maza ku tafi asibiti.
Mm.
In ta haihu a nan ba abin da zan iya mata.
Mm.
In ta haihu lafiya, fine, to sai amma sai aka ce ta haihu ita ko bebin suna buƙatar taimakon gaggawa, da me zan ba su a gida? Ban da wannan abubuwan taimakon gaggawa.
Mm. Gaskiya ne.
To ba a son haihuwan gida ba don komai ba, saboda kafin abu ya faru kai tunanin shi.
Mm. Su kuma wato ba wai don katse ki ba, mafi yawancin kamar al'ummar da muke tare da su suna ganin cewa kamar in aka ce yau ga doctor ko aka ce yau ga midwife wanda dai yake ya jiɓanci abin asibiti, mantawa suke da duk wasu abun da ake buƙata na wurin samar da lafiya ko wani abu.
Mm. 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 Yeah. Asibiti ƙwarai.
Kai ne kawai kake tare da lafiya.
Yauwa! Kai ne kawai kai, eh, kawai an ga lafiya.
Da an gan ka an ga lafiya.
A haka.
Mm.
So gaskiya haka ɗin kamar yadda ka faɗa, shi yasa muke ƙoƙarin muke wayar musu da kai cewar ba wai a gida ba, su garzaya su je asibiti.
Mm.
Tunda akwai abin da ake kira asphyxiated baby. Kin zo kin haifi yaro ma numfashi ya kasa, zaka ga jikin yaro ideally an haife shi zai zama pinkish. Sai ka ga yaro jikin shi blue, ba oxygen. So ni ina da oxygen da zan sa ma yaro a gida?
Mm. Ina.
Yau wato in a asibiti ne ko zaka ga da gudu sai a ceto ran wannan yaron.
Mm.
Akwai wanda zaka ga sun zo, ko kwanan nan wata ta haihu, an zo an nuna min wai jaundice, me za a yi mata? Nace me zan ma me jaundice a gida? Ku tafi asibiti.
Mm.
Ku je asibiti, akwai test ma da za a yi. Kiya kika san jaundice ne? Tace ta ga ido. Nace tabbas alama ne, zaka ga ido yayi yellow.
Mm.
Amma je ki asibiti, su za su tabbatar miki kuma su za su baki taimakon gaggawa.
Mm. Mm.
So muna yin wannan ƙoƙarin gaskiya.
Mm. To alhamdulillah, gaskiya kuna ƙoƙari matuƙa kuma muna yabawa, kuma mun san al'umma ma za su ce lallai abin da ake yi tabbas Allah ne zai saka muku da alkhairi abubuwan da ake yi. To in muka ƙara komawa har ila yau kamar matsayin ki wanda kike matsayin madubi ga matasa da yawa wanda suke son ki, kasancewan irin aikin da kike yi da yadda kike gudanar da rayuwanki har kika kawo wannan matsayin da kike a yau na nasarorin da kika samu, wato a matsayin kamar role model ɗin wasu kenan. To su wa'yannan wanda kike role model ɗin nasu, wasu shawarwari ko wane tsari ne zaki ɗora su akan hanya don yanda suke so su zama kaman ki?
To wanda suke kallo na a matsayin madubi, abin kwaikwayon su, abin da zan faɗa musu ɗin kamar yadda na saba faɗa shine su yi haƙuri, su jajirce, su ta addu'a.
Mm.
Kuma ina taya su da addu'a. Ba na musu fatan su tsaya a inda nake, ina musu fatan su fi ni. Inda nake da lapses, inda na gaza, Allah ya taimake su, su ɗaga, su yi abin da ya fi nawa ma.
Mm. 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 Mm.
Kuma in sha Allahu za su fi yanda nake.
To da me da me ya kamata su riƙe? Inda.
Yauwa, su riƙe addu'a, su riƙe jajircewa, su kuma san cewar idan ina son in zama kaza, ba wai lokaci ɗaya ba ne zan zama, sai na yi haƙuri.
Mm. Mm.
Yauwa, in suka riƙe waƴannan abubuwan in sha Allahu za su kai, za ma su wuce.
Mm.
Su ma za su zama madubin wasu.
Ke cewa tambayan bazata. Yanzu gashi dai mun san ke ɓangaren abin da ya shafi asibiti na lafiya kike karanta da sauransu. Idan yanzu za a wayi gari Allah ya sa ya amsa a ce yau ke ce shugaban ƙasa na wannan, wane abu ne guda ɗaya wanda za ki fara yi?
Gaskiya zan gyara harkar lafiya ne sosai.
Mm.
Abin da zan fara sawa a gaba shine harkar lafiya. Ba wai dan ni ina malaman jinya ba, kamar yadda dan ina faɗa ne a Hausance, tunda ka ce shiri ne na Hausa.
Mm.
Kowa ya san nursing jinya ne, malaman jinya ne.
Gaskiya ne. Mm. Mm.
So ba wai dan ina ɓangaren jinya ba, ya kasance ya kamata ne dai a ce a Najeriya an ƙara ƙarfafa mana gwiwa.
Mm.
Idan ka lura duk shekara Ana samun waɗanda suka yi karatu a Najeriya suna kuma fita ƙasan waje kuma su je su yi aikin da ya fi waɗanda suke 'yan ƙasa.
Gaskiya ne.
Shi yasa har kullum zaka ga ana ta neman mu ne, neman mu ne. Muna nan kamar hot cake ne. Ba wai dan abin da na karanta ba ne. Babu yadda zan yi ce yanzu na bar Najeriya na tafi wata ƙasa wai a ce.
Fara tallata kanku. Ku ne hot cake ne.
A to dole in talla aha mu ne hot cake ga maganin duk wanda ka tambaya za a ce ah nurse, ah ai hot cake ne inda a waje ne.
Eh, eh.
San su, na san akwai wanda na sani wanda ba wai mun yi karatu tare da su ba ne, amma na san nurses ne wanda yanzu ba su na suna can, sai dai mu ga hotuna suna can suna rayuwansu yanda ya kamata.
Mm.
To me zai sa mu a nan ɗin ba za a gyara ba? Da Allah zai sa in zama shugaban ƙasa, maganan gaskiya abin da zan fara gyarawa shine harkar lafiya, saboda ko ilimin ba zai samu ba in ba lafiya.
Mm. Mm. Mm.
Tabbas harkar ilimi na san an yi ƙoƙari ana gyare-gyare, amma mu ɓangaren lafiya ana wofantar da mu, ana banzatar da mu. Shi yasa kawai muke ta zuciya muna ta ficewa, wanda ko ni ma nan ina gana kusa kawai sai dai ku neme ni ɓat ku rasa fita na bar.
Mm. Za a iya cewa an san yau da gobe ga halin rayuwa da take, ke da wane abu ne kike so a dinga tunawa da ke?
Abubuwan da nake so a tuna da ni suna da yawa. Idan aka duba cewar kamar yadda na faɗa, bari ɗauki harkata ta jinya. Za ka kawo mara lafiya musamman asibiti. Wasu ma idan suka zo suka aje mara lafiyan nan suna ganin asibitin kuɗi ne da sauransu, sai a tafi a bar maka patient. Shi mun sha patient da yawa, ke ce za ki je ki duba ki bashi magani. Ke ce za ki je ki duba ya tashi bacci ne. Idan yana kan catheter ke ce zuwa zubar mishi da fitsari.
Mm.
Ke ce komai dai na mara lafiya. Akwai wani abin da ake kira bed bath.
Mm.
Mara lafiya ne na yana kwance either unconscious ko wanda ya samu paralysis gefe ɗaya ba zai iya wannan ba. Mu muke zuwa mu musu wanka a kwance a kan gado.
Mm.
So ni ko da wannan ma mutum ya duba ni na gode, bana fatan ma wai ka duba ni da wasu abubuwa.
Mm. Mm.
In ka duba ɗin ina so, amma ni na san cewa kowanne ɓangaren aka yi Alhamdulillah.
Mm.
Da kuma mata da muke wayar musu da kai, muke gaya musu, tunda ni na san cewar an ci gaba fiye da da. Da mutanen mu ko awon ka ce mace ta je sai ta ce maka Allah ya kiyaye.
Mm.
Haihuwa wa? Haihuwan asibiti ko haihuwan tonon asiri.
Mm.
To da kuma duk da yawa an zuzzubar da wa'innan abubuwa. To ko wa'innan aka ɗauka ake duba ni da su, Alhamdulillah.
To wane jan hankali za a iya cewa kike da shi wanda za ki yi ma kamar a ce gwamnati da kuma matasa gaba ɗaya?
To su gwamnati jan hankalin da zan musu shine su ji tsoron Allah, su tafiyar da abin yadda ya kamata.
Mm.
Su kuma matasa su ma har ila yau su ji tsoron Allah, su yi ma shugaba biyayya. Ba ni na faɗa ba, Ƙur'ani ne ya faɗa cewar kai ma shugaba biyayya.
Mm. Mm.
Ko ma ina ne ya kasa wannan tsakanin shi, in ya je can zai je Allah ya amsa shi da Allah shi. Amma kai dai ka iya yin ka. Ba mu ce wai a fito ana zage-zage ba, duk ba zai haifar mana da solution ba, ba shi zai kawo.
Mm.
Mu ji tsoron Allah, kowa ya yi abin da ya kamata. Shi shugaba ya ɗauki ragaman shugabancin shi, ya kyautata ma wa mabiyan shi.
Mm.
Su ma kuma mabiya su ma su ji tsoron Allah, su biyayya ga shugabansu kuma su yi abin da ya dace.
Mm.
Shi ne.
To, ina fatan cewa abin da ake faɗa na ilimi za a yi amfani da shi. Muna matuƙar godiya. Allah ya maida ki gida lafiya.
Amin. Ni ma na gode sosai da wannan dama da kuka ba. Allah ya saka da alkhairi.
To amin ya rabbi. To masu kallon mu, a inda muka kawo ƙarshen wannan shiri kenan tare da mu, wato Hajiya Jamila wanda take shugabanci a ɓangaren abin da ya shafi jinya na asibiti Chasel Hospital. To a duka-duka a nan za mu kulle wannan shiri. Har kullum kar ku manta, sunana Usman S. Muhammad S. Sa'usi nake cewa ku ci gaba da kasancewa tare da tashar Tauraruwa Arewa TV. Sai wani makon in Allah ya kai mu, mu kasance lafiya.